Shugaban kula da gidajen gyaran hali na Katsina, Muhammad Abdulmumin Haruna, ya tabbatar mana da faruwar lamarin, inda ya ƙara da cewa suna kan gudanar da bincike.
Gudu an yi gudu, wasu mutane biyu masu jiran shari'a sun samu sun hita ba kan ƙa'ida ba. To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da aka yi na sanar da haɗaka ta jami'an tsaro da 'yan da kamata a ce an sanar kamar irin 'yan union na tasha da sauransu, an samu guda. To shi yasa muke jin cewa al'umma suna tsorace-tsorace saboda an san mutanen sun yi suna lokacin suna waje ko za su iya cutar da su. Ina ba al'umma tabbaci ga yadda aka samu gudan gudan ma insha Allah ba zai samu sukuni ko natsuwar da zai samu mai cutar da jama'a ba, shi ma a kama shi cikin yadda Allah.
Ɗaya daga cikin wanda ake zargin guduwar tasa, wato Abba Kala, hukumomi a baya sun zarge shi da yin amfani da wayar salula a lokacin da yake tsare a gidan gyaran halin na Katsina, inda ya shirya satar mota.
Asali ma dai yaron Abba Kala ne, kuma Abba Kala ya kirawo shi a waya. Abin yana ba mu mamaki cewa shin Abba Kala da yake gidan yari ya aka ya samu dama ya buga wa entertainment waya, ya ce masa ga wasu mutane nan za su kawo mota, ya karɓi motar ya je ya kai wa wani mutum. Kuma a dalilin haka 'yan sanda suka kama shi. Waɗannan mutanen su waye su?
Eh, tsakanin ga Allah ban san su ba.
Shi Abba Kala ya ce ma?
Eh, shi ya tura masu lamba ta su kira.
Tambayar da mutane da dama ke yi a nan shine, ta yaya masu laifi da ke da matuƙar illa a cikin al'umma suka samu nasarar tserewa daga wurin da ke da tsatsauran matakan tsaro ba tare da sanin masu kula da wurin ba?
Mutum kamar Abba Kala ya kamata a ce a gidan yari an ba shi kula ta musamman, saboda duk inda aka ce maka mai laifi ya yi girma irin na Abba Kala, to ƙa'ida ne duk inda ka kai shi ka sa mashi matakan tsaro na musamman. To tunda hakan ta faru, to kaga akwai buƙatar hukumar ma'aikatar gidan yari su yi mutane cikakken bayani ya aka yi Abba Kala ya gudu da shi da wani.
A baya dai rundunar 'yan sanda da ke Katsina ta sha gabatar da wanda ake zargin guduwar tasa a gaban manema labaru tare da miƙa shi a gaban kuliya domin fuskantar hukunci.
Watannin baya da suka wuce mun taɓa kama shi lokacin da ya haura wani gida ya kwashi wayoyi a cikin wata mota da ya fasa a wannan gidan, wanda kuɗinsa ya haura naira miliyan 10. Ya koma satar mota. Kes ɗin wayoyi a ina aka kwana yanzu?
Ana kotu, ana kes.
Ana kes a kotu. Alhamdulillah. To kuma kes ɗin satar mota yanzu kuma fa?
Eh, lokacin na zo a bani motan ba a bani ba, ni kuma kawai mind ɗin ta raya mun kawai ni ma in je kawai duk wanda na gani kawai in ɗauka in ci gaba da amfani da ita.
Haka doka ƙasa ta ce?
Na gani ni ma na ɗauka, ba haka ta ce ba.
Da yawa mutanen da aka shiga gidajensu a cikin birnin Katsina, lokacin da jami'anmu suke ɗaukan jawabinsu sun ce da mota baƙa marsandi ake zuwa gidajensu ana musu wannan fashi. Kuma wannan ita ce mota da muka samu a hannun Abba Kala.
A sabili da haka al'umma sun jinjina wa hukumomin bisa gaba da bayanan lamarin ga manema labaru, sannan suka yi fatar ƙara tsaurara tsaro da bincike domin kaucewa sake faruwar lamarin. Ƙarshen rahoton kenan.